As-sihaqu zinan nisa'i bainahunna, wai shi ma ɗigo zina ce tsakanin mata. To shikenan, me ya ce ai musu a wannan hadisin? Sannan qala al-Haythami, Haythami kuma ya ce rijaluhu suqatun, ya ce rijalun da suka kawo, wanda suka rawaito hadisin, ka san su 'yan bautar isnadi ne. Idan aka zo aka ce isnadi an kawo siqatu ne a isnadin, to ko me suka faɗa, wallahi sai dai su ƙaryata Alƙur'ani, su ƙaryata kowa a duniya, saboda wannan isnadin suke bauta, ba za su taɓa yadda wannan magana ta kauce ba. To gashi wai Haisami ya ce rijaluhu thiqatun. Sannan wa hasanahu Suyuti, shi ma Suyuti ya inganta shi, ya hassana shi, ya ce hadisi ne wato mai kyau, fi ziyarati Jami'u Sagir, a cikin wato ziyara na Aljami'u Sagir, liqauli sallallahu alaihi wasallam, ya kawo wani hadisi ya ce wai iza atar rajulun rajula fahuma zaniyani, wannan hadisin. Sannan ya ce wa iza atatil mar'atul mar'ata fahuma zaniyatani, tare da cewa shi hadisin Albani kuma ya ba'afa hadisin a cikin wato Silsilatul Ahadith Da'ifa, ya ce hadisi ne wanda yake da'ifi. To kenan kaga wannan hadisin ba ma a maganar sa kwata kwata, tunda a gurin kuma dama bai inganta ba. Mu kuma muna muku adalci, in muka tashi kawo hadisi mu kawo wanda kuka ce ya inganta, saboda mu ga yadda za ku yi da shi. In muka kawo da'ifi, dama za ku ce ai wannan dama da'ifi ne, sai mu ɗauko muku sahihi. To ai yanzu mun kawo wancan wanda yake cikin Mujamul Kabir na Tabarani, kuma sannan yake cikin wato littafin Mawardi, ai mun kawo shi. Sannan bayan haka a cikin Fathul Bari na Ibnu Hajar al-Asqalani, shi da kansa wato Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce ittafaqa al-fuqaha'u, wai malaman fiqh sun yi ittifaqi ala annahu la hadda fi sihaqi, cewa wai shi ma ɗigo ba shi da hukunci. To kaji, saboda malamanka sun tabbatar da shi, kai dan Triumph, shi yasa kake ta ƙoƙarin sai ka wato kauda maganarsa a cikin Alkur'ani, saboda kuna son dole sai kun taimaki fasikai kun tabbatar da shi. Gashi Ibnu Hajar al-Asqalani ya ce wai la hadda fi sihaqi, babu haddi, babu wani haddi da Allah ya tsayar a cikin shi wannan asiyaq din. Yace li annahu laysa zina, domin ba zina ba ne ba. Wa inna ma yajibu fihi ta'zir, sai dai abin da ya zama wajibi shine ayi wa mutum hukuncin da zai wahala ya ji jiki. Wai li annahu ma'asiyatun. To ai ba cinya ba, kafa baya, ka ce babu hukunci, kuma ka zo ka ce ai ta'ziri. Shi yasa banda tufka da warwara babu abin da suke yi a cikin littattafan nasu. Wa qala Shaukani fi Nail al-Awtar, sannan Shaukani ya faɗa a cikin Nail al-Awtar, shi kuma me yake cewa? Yace wannan hadisi din da aka kawo shi ma bai yarda da shi ba, saboda fi isnadihi Muhammad bin Abdurrahman. Yace wai a cikin isnadin hadisin akwai wani wanda ake cewa Muhammad bin Abdurrahman, ya ce kazzabahu Abu Hatim, ai Abu Hatim ya karyata shi, ya ce wannan kazabi ne, ba a karɓan hadisin sa. Wa qala al-Baihaqi, shi kuma Baihaqi ya ce la a'rifuhu, ya ce shi gaba ɗaya bai ma san shi ba. Wannan da ya kawo hadisin, shi wato Muhammad bin Abdurrahman din, ya ce shi bai ma san shi ba. To su kuma in wannan gumakan nasu suka ce ba su san ka ba, to ka zama majahuli, dole sai an rushe wannan hadisin, dole sai malamin shi ya san ka sannan za a karɓi hadisin ka. To ga Bai Haƙi ya ce bai san shi ba. Saboda haka ya ce wal hadithu munkarun bi hadha al isnad, shi hadisin abin ƙi ne, abin jefarwa ne, abin ƙi ne da wannan isnadin. Yace intaha, magana ta ƙare. Yace kai walau sa'al hadisu, ko da ma hadisin ya inganta, ya ce lakana ma'anahu annahuma zaniyatani fil ithmi la fil hadd. Ko da hadisin ma ya inganta, ya ce ai ba cewa za a yi wai su ɗin masu zina ne a cikin haddi ba, sai dai a ce fil ismi, sun yi tarayya ne wajen laifi. Yace to ko hadisin ya inganta, sai an gyara larabcin, ba zai zo da wancan wato saƙar da aka yi mai ba. Ka ji abin da ake da tafiya akai har yanzu? Malamansa suna ta bajewa, babu maganar shi ne a cikin hadisi, ba wani hadisi da ya zo ya ce ga yadda za a yi da mai maɗugo. To tun da dai kun ce dole a nan ake samun wato maganganun annabi, ku rinka nuna wa Alƙur'ani yatsa, kuna ba kaza ba kaza ba kaza. To ni ma yanzu na ce babu hukuncin maɗigo a cikin hadisi, inda wanda ya isa ya kawo. Da shi wani rabin ɗan Tirayim ɗin, da wancan zoben sunna da yake Kaduna, da ɓeran masallaci na Jalingo.
Da shi wannan kartagin 'yan hadisin, Professor Zato, inda wanda zai kawo hadisin da ya yi maganar hukuncin mai maɗigo, muna gayyata shi kawo, ko ya kawo ya lacca ya kawo a majalisinsa, ko ya zo mai muƙabala ni ya kawo mu. Babu wannan hadisi. Sannan suka ce wai Abu Talib ya yi umarni da ƙona masu maɗigo, a ƙona su fa. Da Allah, kai kaji wani hukunci a cikin Alƙur'ani da Allah ya ce